أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود منا فضلا، يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد، أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا، إني بما تعملون بصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجري الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, Allah ya sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zamo sanadiyyar tsira gare mu duniya da lahira. Alfarma sayyidina maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna 9 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salamu 2024. Mun kwana a cikin wannan sura ta suratu Saba, daidai faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, watan inna fi dhalika la'ayatan likulli abdin munib. Fahimtar ayoyin Allah kauniya, watan ba kowa ne ke fahimta ba, cewa adibi sama, adibi ƙasa, adibi taurari, adibi sauran halittu ga baki ɗaya, a fahimci lallai waɗannan bai yiwuwa su samu haka ba wanda ya samar da su. To fahimtar haka ba kowa ne zai fahimta ba, sai bawan da Allah ya zaɓa mai mai da al'amura gare shi. Duk wannan ayoyi da ake faɗi kauniyai, ku dibi sama, ku dibi ƙasa, da za su karantar da ku kamala ƙudratin lahi tabaraka wa ta'ala, cikar ikon Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma da kaɗaituwar Allah Tabaraka wa ta'ala da cancantarsa a bauta. Mai wannan cikar ƙudura, lalle shi kaɗai yake. To yadda yake shi kaɗai yake, to shi kaɗai ko cancanta a bauta mawa. To ba kowa ne ke fahimtar wannan ba sai bayin Allah waɗanda Allah ya zaɓa. To shine da ya rufe wannan inna fi zalika la'atan likulli abdin munib. To sai aka fara walaqad ataina Dawuda minna fadla. Je mun fara wannan aya, amma kuma saboda yanayi na lokaci bai bayar ba, fara ta kada aka yi, don haka muka komo farkonta. Lokacin da waccan aya ta ƙare da masu inaba zuwa ga Allah, masu mai da al'amuransu zuwa ga Allah da shi ta ƙare, kuma masu mai da al'amuransu ga Allah su ne waɗanda suke fahimtar ayoyin Allah, su ne waɗanda suke shirya da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka su ne ke fahimtar cewa Allah mai iko ne akan komai, mai iko ne akan kowa, ƙudurarsa da ikonsa akan komi da kowa Saboda sun san haka suka yadda da in an mutu za a tashi, in an mutu za a tashi. Kuma wanda ya yi imani da Allah yana da sakamako, wanda ya kafirce wa Allah Tabaraka wa ta'ala azaba tana jiran shi. Duk waɗannan watan bayin Allah masu mai da al'amura ga Allah, waɗanda da su waccan ayat ta ƙare, to su kaɗai ne suka san wannan. To alaƙa, a san shi Alƙur'ani yana da alaƙa da junan shi. In ka ji wannan aya ta zo bayan wannan aya, in aka tsaya aka bi malamai za a fahimci alaƙar wannan aya da ayar da aka wuto. Kaga an yi maganin masu mai da al'amura ga Allah, inna fi zalika la'ayatan li kulli abdin munib. To tunda an yi maganin abdin munib, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to bari ku ji misalin abdin munib, bari ku ji misalin abdin munib. To sai aka fara misalin watan wadhkur watan abdana Dawuda, domin cewa watan walaqad atayna Dawuda minna fadla, cewa abdin munib. Kuma sai aka kawo kisa Annabi Dawuda, cewa daga cikin bayin Allah masu mai da al'amura ga Allah, Annabi Dawuda yana ciki. Sai zama wasu ayoyin sun sifanta shi da wannan watan sifa, wazkur abdana Dawuda zal aidi innahu awwab fastaghfara rabbahu, wani wuri wa kharra raki'an wa anab. Kaga waɗannan sifofin Annabi Dawuda ne. To tunda an zo gabar abdin munib, to sai Allah ya ce bari in kissanta muku ɗaya daga cikin bayin Allah, wani abdin munib daga cikin bayin Allah waɗanda suke munibi na ilai, masu mai da al'amuransu ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka tunda Annabi Dawud alayhi salam ya shahara da wannan sifa ta ina ba, to sai Allah ta'ala ya ce daidai wannan gaba, to bari in kissanta muku kisar Annabi Dawuda, shi ma yana daga cikin manya-manyan bayin Allah masu mai da al'amuransu ga Allah. To shine dalili alaƙar wannan aya da ayar da ta gabace ta. Allah Tabaraka wa ta'ala ce walaqad ataina Dawuda minna fadla, haƙiƙa mun ba Annabi Dawuda fadlan, daraja minna daga gare mu, fadlan ɗaukaka minna daga gare mu, fadlan fadla daga gare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ambatan cewa ya ba Annabi Dawuda wata irin daraja ta daban wadda ya fifita shi akan sauran bayi. To shine ma'anan minna fadla. Eh, walaqad ataina Dawuda minna fadla. To fadla ɗin nan wasu sun ce annabta, wasu sun ce kamar da muka karanta jiya, annabta shine ma'anan fadla ɗin nan, an bashi littafi. To sai wasu malaman tafsiri suna ganin maganan tafi ƙarfin waɗannan abubuwa kaɗai. Akwai abubuwan da yawa kuma Alƙur'ani ne ya kawo waɗanda dukkan su gaba ɗaya in an ɗauke su aka fahimce su, sai a ga duk su ne fadla da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ba Annabi Dawud. Wani wuri sai Allah ya ce ya ba Annabi Dawud da mulki da hikima da zunzurutun ilimi. Waɗannan abubuwa sai aka ce to suna cikin walaqad atayna Dawuda minna fadla. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Kaji Allah Tabaraka wa ta'ala ce Dawudu ya kashe Jaluta, Annabi Dawuda ya kashe Jaluta, an gwabza yaki kenan. Ka ganin Allah na ambatan fadlar da ya ba Annabi Dawuda ta sadaukanta. Ka ganin fadlar sadaukanta, wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Kaga Allah ya bashi mulki, ya bashi hikima, kuma ya bashi ilimi daga abin da ya so. Da haka aka ce nan yana daga cikin fadla. Wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. Wasu suka ce ai abin da ake nufi da walaqad ataina Dawuda minna fadla, mulki da hikima da ƙwarewa a alƙalanci, ƙwarewa a alƙalanci. To shi muka bashi, wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. Wasu suka ce daga cikin fadla da Allah ke nufi, ya mai kyautar ɗa annabi watan Sulaiman, Annabi Sulaiman, kyautar ɗa da Allah ya yi wa Annabi Dawud ta Annabi Sulaimana, to yana daga cikin walaqad ataina Dawuda minna fadla. Don haka yake cewa habna li Dawuda Sulaimana ni'mal abdu innahu awwab.
Wasu suka ce kusancin da Allah ya ba Annabi Dawuda zuwa ga Allah, Allah ya ba shi kusanci zuwa gare shi. To wannan kusancin yana daga cikin walaqad atayna Dawuda minna fadla, wanda Allah ta'ala yake cewa fa ghafarna lahu dhalik wa inna lahu indana lazulfa wa husna ma'ab. Annabi Dawuda yana da kusanci a wajenmu inji Allah, yana da kusanci a wajenmu inji Allah, ga kuma kyakkyawar mai da al'amura zuwa ga Allah. Shine walaqad atina Dawuda minna fadla. Wasu suka ce sanya shi khalifa, khalifan Allah a bayan ƙasar Allah, to shine ma'anar walaqad atina Dawuda minna fadla, shine fadlar da Allah ya ba Annabi Dawuda, sanya shi khalifa. Don haka yake cewa ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Ya Dawudu, haƙiƙa mun sanya ka khalifa ne a bayan ƙasa. Wasu suka ce zunzurutun ilimi ladunni da Allah ta'ala ya ba Annabi Dawuda, to shi yana cikin wal qad na Dawuda minna fadla, shine al-ilmul ladunni wanda Allah tabaaraka wa ta'ala ya bashi, wanda Allah tabaaraka wa ta'ala yake cewa wal qad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma, wal qad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. To wannan kaji faddalana, kaga faddalana, to kaga ya fassara wala qad ataina Dawuda minna fadla. To wannan duka tafsirin alqur'anin ne ke fassara wata magana, domin wala qad ataina Dawuda minna fadla magana ce dunkulalliya, amma tana da walwala kuma a cikin alqur'ani, walwalar ta kuma a cikin alqur'ani. Don haka malamai suke ta warwara, aka ce littafin Zabura da aka ba Annabi Dawuda shine ma'anan fadla, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala nan ma ya ambaci fadla din, ya ce wala qad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'd. Haqiqa mun fi da sashi annaba akan sashi. Kaji Allah ya ce mun fi da sashi annaba akan sashi, sai ce wa ataina Dawuda zabura. Kaga ashe ba Annabi Dawuda zabura yana daga cikin abin da Allah ya fifita shi akan wasu daga annabawa. Kaga daga wannan an fahimci cewa walaqad ataina Dawuda minna fadla, bashi zabura na daga cikin fadla din. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala bashi sadaukanta a fagen daga, sannan kuma ya wadatar da shi. Gashi basarake, amma bai ci daga dukiyar baitul mali gaba ɗaya, bai ci daga treasury ɗin gwamnati, kuma shine sarki, kuma yana daga cikin manyan sarakunan da duniya ta yi, Annabi Dawud alaihi salamu. To amma kaga bai ci, sai Allah ta'ala ya umurce shi ya riƙa ci da kanshi da iyalan shi daga sana'a hannu. Silke yake yi, silke yake yi, a hada aje a sayar, a kullo kuɗin, su yake ci, su yake ciyar da iyalin shi, har ma ya ciyar da matalauta na Banu Isra'ila. To shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi masa ilhama. Wasu suka ce abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi masa baiwa na sauti. Annabi Dawuda Allah ya mai baiwa sauti, sauti wanda yake in yana ambaton Allah duwar watsi ke amsawa, sai ka ji kamar suna amo na zikirin da yake yi, duwar watsi kafaffu, sannan tsuntsaye suna amsa tasbihin Annabi Dawud alaihi salam. To wannan abin da Allah ya bashi na sauti mai ƙarfi, wanda idan dabbobi suka ji yana karatun Attaura, yana karatun Zabura, ko yana zikirin Allah, dandazo suke su zo su kewaye shi, ba su son su tafi, saboda jin daɗin sautin Annabi Dawudu alaihi salamu. To saboda haka wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yana karantawa, yana karatu cikin dare, watan sai ya tsaya, sai manzo Allah ya shiru yana sauraren karatun watan Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. To wannan sautin da Allah ya ba Abu Musa al-Ash'ari, to shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laqad utiya mizmaran min mazamiri ali Dauda. Haqiqa an ba watan Abu Musa al-Ash'ari, laqad utiya hadha, a riwaya hadha ya ce, kun ga wannan an ba shi sauti mai ƙarfi, mai kyau, mai daɗi, irin sautin nan na ali Dauda. Haka manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce walaqad ataina Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadida. Ya jibalu, ya ku duwar watsi, awwibi ma'ahu, ku riƙa mai da tasbihi ma'ahu tare da Tasbihin Annabi Dawuda. In Annabi Dawuda yana tasbihi, awwibi, ku riƙa mayarwa, ku riƙa kwankwamtawa irin tasbihin da Annabi Dawuda ke yi, ku riƙa bin shi kuna maimaitawa. Ay rajji'i tasbihahu ma'ahu, ku maimaita tasbihin Annabi Dawuda, aka ce shine awwibi ma'ahu. Wasu kuma suka ce ya jibalu awwibi, ku riƙa dawwamar da tafiyar rana tare da shi, duk inda ya ku tafi tare da shi. Amma dai aka ce wannan da'ifun, abin da dai yafi ƙarara kuma yake da shawahidu ha alqur'ani din, awwibi ay sabbihi ma'ahu, awwibi ay rajji'i tasbiha ma'ahu. In yana tasbihi ku riƙa maimaita irin tasbihin da yake yi. Allah tabaaraka wa ta'ala yake kiran duwar watsi ya hore su ga Annabi Dawudu alaihi salamu, kamar yadda ya hore tsuntsaye na tasbihi da tasbihin Annabi Dawuda. Abin da ya faɗa a nan ya faɗe shi a wurare da yawa kuma ya fito da ma'anan ƙarara. Ya ce wani wuri, wasakharna ma'a Dawuda aljibala yusabbihuna wat-tayr wa kunna fa'ilin. Allah tabaaraka wa ta'ala ce mun hore duwar watsi na tasbihi da tasbihin Annabi Dawuda, tsuntsaye na tasbihi da tasbihin Annabi Dawuda. Wani wuri ya ce walaqad ataina Dawuda minna fadla ya jibalu awwi ma'ahu wat-tayr, kamar nan da muke karatu akan shi na suratu Saba. Sannan wani wuri ya ce wadhkur abdana Dawuda zal aidi innahu awwab inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihuna bil ashi wal ishraq wat tayra mahshura kullun lahu awwab. Duka Allah tabaaraka wa ta'ala ke bayanin irin abin da Allah ya hore wa Annabi Dawuda. In yana tasbihi ga Allah, in yana zikirin Allah, duwatsu ke amsawa. In yana zikirin Allah, tsuntsaye ke amsawa. Kuma Allah ne ke ba su umarni su amsa, su maimaita tasbihin Annabi Dawud. Shine ma'ana awwibi ma'ahu ayarji tasbiha ma'ahu. Wa tayra, haka na ma aka ce ɗaira nan an yi adafinsa ne akan nida'i da aka ce ya jibalu. To haka ma mun ce wa tsaira, ai wa nadaina tsaira, shine ake kaddarawa. Mun kira su ma tsuntsaye bi mithli zalika min tarji'i tasbihi, yadda muka ce duwatsu su maimaita tasbihi da tasbihin Annabi Dawuda, haka ma wa tsaira, su ma tsuntsaye mun kira su, mun ba su umarni su maimaita tasbihi, ma'ana su kwamkwanta tasbihi da tasbihin Annabi Dawuda alaihi salamu, kamar yadda yake wani wuri wasakharna ma'a Dawud aljibala yusabbihuna wat-tayra, wa ay wasakharna at-tayra kenan, mun hore tsuntsaye suna tasbihi da tasbihin Annabi Dawuda. Malamai a nan suka ce tasbihin nan da duwatsu ke yi da tasbihin Annabi Dawuda, da tasbihin da tsuntsaye ke yi da tasbihin Annabi Dawuda wanda aka ambata, tasbihun haqiqi, tasbihi ne matabbaci wanda bai karɓar tawili. Duwatsun ne ke tasbihin, tsuntsayen ne ke tasbihi, domin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ikonsa da ƙudurarsa yana sa idraki ga duwatsu, jamadat, ya sanya idraki yadda yake sa shi ga mutum, ya sanya shi ga sauran wasu halittu masu idraki. To har jamadat, duwatsu da sauransu, Allah ta'ala mai iko ne akan ya sanya musu walakin la tafqahuna tasbihahum. Komai yana tasbihi ga Allah, sai dai ya zama bakujin tasbihin. Kuma ya inganta abin da zai tabbatar mana da tasbihin da suke haƙiƙi ne wanda bai karɓar tawili, cewa Imam al-Bukhari ya ruwaita mu'jizan nan mashhuriya cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam lokacin da yake huɗuba yana hawa kututturen dabino ko yana jingina da kututturen dabino yana huɗuba. Lokacin da aka yi masa mimbari ya bar jinginan ya hau mimbari, sai ga kututturen dabino na kuka, kuka irin kukan taguwa mai tsohon ciki, ko irin kukan taguwa mai naƙuda. Haka aka ji duk masallacin babu wanda bai ji watan kukan kututturen dabino nan ba, ba wanda bai ji ba. Saboda haka ai ya inganta wannan hadisi a Bukhari. Sannan gashi hadisin Muslim. Hadisin Muslim, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa inni la'arifu hajaran bi Makkata kana yusallimu alayya qabla an ub'atha wa inni la'arifu al'ana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na san wani dutse a Makka, inni la'arifu hajaran bi Makkata, na san wani dutse a Makka kafin aiko ni fa duk zan wuce sai ya ce assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Duk zan wuce sai ya gaishe ni kuma ina jin gaisuwar.
Kaga kenan tasbihin da duwatsu ke yi da wanda tsuntsaye ke yi da amsawar tasbihin Annabi Dawuda, kaga wannan yana tabbatar da haƙiƙi, tasbihun haƙiƙi. Sannan ƙa'ida muƙarrara wajen malamai ta tabbata akan nusus na alkitab was sunna, na alqur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yajuzu sarfuha, bai yiwa, bai halatta a juyar da ita daga zahirinta illa bi dalilin yajibu ruju'u ilai. Inda ba da wani dalili ba ne zai sa a ce a kauce ma zahirin wannan nassin zuwa ga tawili, don ya tabbatar da tasbihin nan dai tasbihi ne na haƙiƙi. Shi kuma nan tasbihi a lugha shine al-ibadu an su'i, nisan da wani abu gabarin wani abu mummuna. In an ce bayan Allah sun tsarkake Allah, ma'ana sun nisantar da girman Allah gabarin duk abin da bai dace da matsayin Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala, to shine tasbihi. A istilahi na shar'i, tanzihullahi azza wa jalla an kulli ma la yaliqu li kamalihi wa jalalihi, watan tsarkake Ubangiji tabaraka wa ta'ala gabarin duk abin da bai dace da jalalarsa ba da kamalarsa, to shi yake cewa tasbihi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya jibalu awwibi ma huwa at-tayra wa alanna lahu al-hadida. To kaji wannan kenan, wa alanna lahu al-hadida. Sannan kuma daga cikin abin da muka bashi na fadla, domin an ce wala qad atina Dauda minna fadla, to tafsilin walwalad me ma'anar fadla ɗin nan, darajojin da Allah ya yi wa Annabi Dawud alaihi salamu, ya bashi kaza, ya bashi kaza, ya bashi kaza, ya bashi kaza. To shine Allah ta'ala ke zanawa, ya ce wa alanna, mun tausasa alhadida, bakin karhe, lahu, wajen Annabi Dawuda. Bakin karfen da sai an sa a wuta ya sha wuta ko ya narke ko ya taushi, sannan a sarrafa shi, sannan kuma a samu guduma a ta tiƙashi, sannan a sarrafa shi. To Annabi Dawuda mun hore mashi bakin ƙarfe a hannun shi da kasan labu, labu a hannun mai yin kuli. Kasan in ta ja duyar ta ga dama sai ta ja, ta gunce inda take so, ta sarrafa shi da take so, kamar yadda ake yin alkaki. In an mulmula watan alkaman nan da ake alkaki da ita, ai ka san mai alkakin nan sai da ta ga dama ta sarrafa ta saboda taushinta. To haka Allah ya ce daga cikin abun da muka bashi na dala'ilan nubuwati, mun lausasa bakin ƙarfe a hannun Annabi Dawuda alaihi salamu, yana sarrafa shi yadda yake so, ba sai ya sa shi wuta ba ko an sa guduma ana ta tiƙa bakin karfen, a'a, mun hore shi gare shi. Ani imal sabighatin, Allah Tabaraka wa ta'ala ce to da muka hore wannan bakin ƙarfe, to sai muka bashi umurni, muka ba Annabi Dawuda umurni ani imal, an cewa i'mal sabigatin, ka aiwatar da sabigatin, watan sulkuna waɗanda suke macika saƙa, sulke cikakke wanda yake mai cikakkira mai kauri, shine sabigatin. Kaga sai aka ambaci an ɓoye mausufi aka bayyana da sifa. Ai sabigatin ai sifa ne na duru'an, an imal sabigatin ai duru'an sabigatin, sulkuna waɗanda suke masu cikar saƙa, masu cikar ƙira. To shine kaga an ɗin nan tafsiriya ce, ma'ana ash'arnahu bi taskhiril hadidi, mun sanar da Annabi Dawud da cewa mun hore masa bakin ƙarfe domin kawai ya ci gaba da saƙa, ƙera watan sulke na yaƙi wanda ake sawa domin kariya watan daga yaƙi. Riga ce wadda ake sawa wajen yaƙi, kaman yanzu irin bullet proof da ake yi, wanda ba za ta bari bullet ya fasa ta bai kai ga jiki, to shine bullet proof. To irin bullet proof ne wancan na wancan lokaci, amma su ba bullet a wannan lokacin. Abinda ake yaƙi da shi takobi, mashi, kibiya. To amfanin wannan sulke, ko an harbo da kibiya ba za ta fasa sulken ba ta kai ga jiki. In an saro da takobi ba zai fasa watan sulken bai kai ga jiki. Haka ma in an soko mashi, shi ma ba zai kai ba. Ta amfanin shi kenan. To shine Allah ta'ala ya sanar da Annabi Dawud da yadda zai riƙa kera wannan sulken, ya zama ba mai kera sulke irin na Annabi Dawuda. Wasu ma suka ce ai ma hasali ma Annabi Dawuda ne fara yin sulke, kafin Annabi Dawuda babu sulke. Wannan dibara ta kariya a wajen yaƙi daga Annabi Dawuda aka same ta. Don haka Allah ta'ala ce Wa allamnahu san'ata labusin lakum. Yana daga cikin ni'imar da muka yi masa, watan muka sanar da shi yadda zai kera watan sulke, shine duru'an sabigatin. Qatada ya ce watan shine farkon wanda yayi sulke annabi a tarihi, Annabi Dawud alaihi salam. Ibnu Abi Hatim da isnadi daga Ibnu Shawdhabin abin da yake cewa Dawud alaihi salamu yana daga cikin watan ayar da Allah ya sanya a cikin sa. Shi Annabi Dawud da Allah ya sanar da shi yadda zai kera sulken nan, to yana yin sulkuna da yawa a yini. In yayi za a kai kasuwa ana saye da tsada ƙwarai da gaske. Sulken da ake kaiwa na wanda Annabi Dawud ya kera za a saye shi da dirhami 6,000. Dirhami 6,000. Aka ce dirhami 2,000 zai ware don watan hidimarsa da iyalin shi, abincinsa, abincin gidan shi gaba ɗaya da kuɗin wannan sulken da aka je aka sayar, bai ci daga cikin treasury ɗin gwamnati. Watan gashi basarake, gashi mai mulki, amma bai ci daga dukiyar gwamnati, bai ci daga dukiyar gwamnati don yaban misali. Sannan kuma sauran dirhami 4,000 yana ciyar da miskinai na Banu Isra'ila a ciki. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qaddir fi sardi, sannan kuma qaddir ka gwargwada fi sardi. Duk wannan ana ba Annabi Dawudu alaihi salamu watan kaman instruction, watan irshadi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa Annabi Dawuda ga yadda zai yi, ga yadda zai yi, ga yadda zai yi sulken ma, ga yadda zaka kera shi, ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala daga cikin umarnin da yake bashi na yadda zai kera sulken sai ya ce wa qaddir fi sardi, ka gwargwada fi sardi a cikin saƙar sulken nan, ka gwargwada. Aka ce gwargwadawa ma'ana size size, abin da wasu ka fassara kenan, domin abu ne wasu wanda za su sa. Don haka sai aka ce a gwargwada shi size size, wanda a bisa takdir wanda yake maksusi, shine wa qaddir fi sardi. Aka ce ij'alhu ala taqdirin, to wa taqdiru ja'alu shay'i ala miqdarin makhsusin, sanya abu a bisa miqdari, ma'auni keɓantacce. Wasu suka ce watan irshadi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake masa, yake karantar da shi ga yadda zai yi a cikin ƙera sulken nan. Watan tunda sulken ana yin shi ya ba da kariya ta gaba da baya, to akwai wani kaman hook wanda shine ke hada ɓarayin gaba da ɓarayin baya. Aka ce to wannan hook ɗin wanda shine kaman kugiya ne, zai zama kaman yadda kasan links kasan zai hada wannan haɓar da wannan haɓar. To wannan abin da yake hada wannan haɓar ta gaba da ta baya, to shine aka ce ƙaddir, ka gwargwada shi. Wasu suka ce ƙaddir ka yi shi ya zamo kadaran kada had, kada ya zama mai siriri shi wannan ƙugiyar da za ta haɗa gaba da baya, kaman zare ne za a yi abin, kaman falmara ne shi sulken. To haka yake. Kuma kai yayi kauri, shi ba mai kauri ba kuma shi ba mai siriri ba. Wasu suka ce shine ma'anan waqaddir fi sardi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba Annabi Dawudu alaihi salamu umurni, ya ce wa'malu saliha. Kaga Allah ya sanar da wa'allamnahu san'ata labusin ta bayyana, ta fito fili, mun karantar da shi yadda zai kera sulke. Sai Allah ta'ala ya ce wannan ni'imomi da muka yi maka ya Dawudu, da kai da iyalan gidanka, da kai da jama'arka, lalle ku yi aikin da'a don gode ma Allah akan wannan. Wa'malu saliha, ku aikata kyakkyawan aiki. Wa qulna li Dawuda i'malu saliha, muka ce wa Annabi Dawuda i'malu, ku aikata salihan, kyakkyawan aiki, ku aikata kyakkyawan aiki. Ma'ana saboda gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda yake cewa can ƙarshe za mu ji ya ce i'malu ala Dawuda shukran, ku yi aiki ya ku mutanen Annabi Dawuda don godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya zo a cikin hadisi wannan abin da yake karantarwa cewa i'malu da ala Dawuda shukra, ku yi aiki, ko kuma wa'malu salihan, ku yi kyakkyawan aiki saboda gode ma Allah. Watan yana nuna kyakkyawan aiki alama ce ta gode ma Allah. Bawa ya tsaya ya bauta ma Allah, ya yi da'a ga Allah, ya bi Allah, ya bauta ma Allah, watan dan gode ma Allah ne. Annabi sallallahu ta'ala sallam, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari, Da Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam yana qiyamul layli har ƙawahunsa su kumbure, hatta ta tafaddara qadamahu, har ƙawahunsa su kumbure. Wani lafazi kuma hatta watan har ƙafafunsa alaihi salatu wassalam watan ta tafaddara, ta tafaddara shi kuma ta tsatsage, ta tsatsage. Wancan tanfatiha su yi kumburi, watan ƙafafun su yi kumburi, a wani lafazin su yi kumburi, wani lafazin kuma sai sun tsatsage kamar mai faso saboda tsawon ƙiyamun laili. To shine Ummul Mu'minin Aisha da wasu sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ba za ka hutar da kanka ba, kana ta wahalar kanka, kana ta ibada haka, ƙawahu kana kumburewa? Domin har in suka yi mijiriya, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ɗage ɗaya, ya ci gaba da ƙiyamun laili akan ɗaya. In ɗaya ta huce sai ya aje wadda ta huce, sai ya ɗauke mai mijiriyar. Yana haka yana yi, yana swapping, har Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. To da sahabbai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai da Allah ya ce ya gafarta maka abin da ya gabata na laifi ko ka taɓa yi, ya gafarta maka abin da ya jinkirta na laifi ko da za ka yi nan gaba, dan me kake wahala kanka haka? To amsar da manzo Allah ya ba ita ce mahallu shahidi. Sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, afala akunu abdan shakura? Ni ko bazan zan bawa mai godiya ba? Ai duk abin da kuka faɗi Allah ya yi mani, ai ni'ima ce. Ai shi ko bawa ana so ya kai mai ni'ima ya gode. To ana son mutum ya tashi cikin dare ya ta ibada ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yana gode ma Allah, Allah ya samar da shi. Yana gode ma Allah ya bashi lafiya. Yana gode ma Allah ya bashi kaza, ya bashi kaza. To me zai nuna ma Allah ya gode? Ya tashi yayi ibada ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yayi aikin da'a. To shine Allah ta'ala ce, wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Inni haqiqani basirun, mai gani ne, bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa. Wali Sulaimana.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama bayani kissanta a kissar Annabi Dawud shi kadai da abin da kuma Allah ya bashi na fadla. Allah abin da ya bashi na fadla, to wannan sura ta Suratu Saba gwargwado abin da za ta ambata, ta ambata. To kamar yadda malamai suke muqarana ko kuma nabbahawa domin karantar da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam da fifikon sa akan annabawa, dukkan wani abin da Allah ya ba wani annabi, mu'jiza, aya, daraja, karama, ko menene Allah ya ba wani annabi na ɗaukaka, sai da ya ba manzon Allah kwatankwacin wannan ko abin da ya wuce wannan. Haka al-Imam Shafi'i ya ce. Al-Imam Shafi'i ya ce ba wani annabi da aka bashi wata daraja ko ɗaukaka ko aya ko menene sai da Allah ya ba Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam naziruha, kwatankwacin wannan ko wanda ta fita. To Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi irin wannan abin da ya ba Annabi Dawud mun dai ji ɗazu. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa inni la'alamu hajaran bi Makkata kana yusallimu alayya qabla an ub'atha wa inni la'arifu al'ana. Na san wani dutse a Makka, duk zan wuce sai ya gaida ni ya ce assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce wata rana na raka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi dan fita wajen gari haka dan sha iska. Yace ba mu shuɗe ba bi madarin, wala shajarin wala hajarin illa qala as-salatu wassalamu alayka ya rasulullah. Ba wani dutse ko hoge ko ice da muka shuɗe gare shi sai da ya ce, sai da ya gaida manzon Allah sallallahu ta'ala sallam. Ga kuma hadisin tasbihul hasa fi kaffihi, hadisin tasbihin tsakuwa a tafin manzon Allah sallallahu ta'ala sallam mai tsarki. Ai kam dutse yayi magana yayi tasbihi abin ban mamaki ne, amma wanda ya fi shi mamaki kam tsakuwa wadda take mitsi-mitsi take, mitsi-mitsi take, amma tare da haka aka ji tasbihin ta a tafin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Domin duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna watan dukkan mu'jizar da ya ba wani annabi ko aya ko dalailin nubuwa, sai da ya ba manzo Allah irin sa. Annabi alaihi salatu wassalam ya bar reshen ice danye ya miƙa ma Ukasha, yanzu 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 danyen ice sharab ya zama sharbe ɗin takobi take take. Wa bi Badrin lada Ukasha tasarat min husayfan jaridatun jarda'u. To saboda haka duka waɗannan mu'jizozin da Allah ya ba su annabawa, ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin su. Wali Sulaiman ar-riha guduha shahrun wa rawahuha shahr. Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce to an ƙare bayanin uba, to yanzu bari a komo maganar ɗa, shine Sulaiman ibn Dawuda, Sulaiman dan Dawuda. Wali Sulaiman, mun hore arriha iska, li Sulaiman ga Annabi Sulaiman, sakharna li Sulaiman arriha, mun hore iska shine abin kaddarawa. Duk da wasu sun ce watan akwai wali Sulaiman rihu, ita ma qira'a ce. Wali Sulaiman rihu watan qira'a ce, shi kuma an ɗauke shi akan mubtada da labari. Ar-rihu kaga mubtada ne muakhar, wali Sulaiman jari da majrurin nan shine khabari muqaddam. Watan kaga iska ta tabbata ga Annabi Sulaimana, ita aka ba Annabi Sulaimana, wali Sulaimana rihu. To amma dai wannan qira'ar jamhur shine wali Sulaimana riha bin kaddarawa, tunda adafi ne. To can baya wa sakharna ma'a Dawud aljibala wat-tayr. To sai yanzu shi kuma tunda an adabta kissar ko ambaton Annabi Sulaimana ga mutan Annabi Dawuda, sai a ce to wala Allah abin da aka ambata can na wasakharna to shine a nan. Don haka sai a ce wali Sulaiman riha ay wasakharna li Sulaiman riha, mun hore iska ga Annabi Sulaimana, shi kuma mun sanya mu'jizarsa a ciki. Guduha shaharun, watan tafiyar ta safe, shaharun tafiyar wata ɗaya ce zuwa watan zawali, sannan bayan zawali zuwa faduwar rana tana tafiyar wata ɗaya, tafiyar wata ɗaya, kuma tafiya mai sauri, tafiya mai sauri. To shine ma'anan tafiyar wata ɗaya ga mai sauri, tafiyar wata ɗaya ga mai sauri. To shine tafiyar da wannan iskan ke yi na safe, kuma shine tafiyar da wannan iskan ke yi na yamma. Shine guduha, tafiyar ta ta safe shaharun, guduha shaharan, shaharun warwahuha shaharun. Sannan kuma tafiyar yammacin ta shaharun, shi ma tafiyar wata ne. Duka al-Imamu Al-Hasan al-Basri ya ce Annabi Sulaiman alaihi salam in ya shimfida kaman tamfal ne ko wani kafin wanda shine zai tara rundunar yakinsa, sojojinsa a kai, to a nan ne iskan zai ɗauki wannan ko tamfal ko shimfiɗar za a ce, to kowanne ne dai, to sai iska ya ɗauki wannan da duka rundunar da ke a kai, duka rundunar da ke a kai. To zai tashi daga Dimashka, Dimashq nan ne watan Annabi Sulaiman yake a Sham. To zai sauka watan Istakhar, a nan ne zai yi kalacin rana. Daga wannan garin kuma zuwa yammaci, watan ko da rana za ta faɗi ya kai Kabul, iskan ya kai rundunar yaƙin a Kabul, Kabul waccan ta Afghanistan. To kaga tsakanin waɗannan garuruwa guda biyu, ya tashi daga Sham ya yi zango tafiyar wata ɗaya, ya tashi daga nan inda ya zangon zuwa inda kuma yammaci ya cin masa tafiyar wata ɗaya. To kaga wannan shine mu'jizar da Allah ya ba Annabi Sulaimana alaihi salatu wassalam. Aka ce baina Istakhar wa Kabul shahrun, tsakanin wannan gari zuwa Kabul fatan tafiyar Wata ɗaya ne tsakanin Dimashqa zuwa Isdakhar, watan shi kuma watan tafiyar shi ma wata ɗaya ne. To shine ma'anan guduwa shahrun wa rawahuha shahr. Al-Imam Hasan al-Basri ya ce watan komi na Allah na sanya shi da sababi. Annabi Sulaimana dalilin Allah ya bashi baiwar wannan iska ya riƙa ɗaukar rundunar yaƙin sa zuwa duk inda zai tafi. Aka ce yana watan rangadi na abubuwansa na dawakansa na yaƙi. To sai watan sai ya shagaltu, shagaltuwar da ya yi har rana ta faɗi bai sallar la'asar ba, har rana ta faɗi bai sallar la'asar ba. Duk da wasu suna da saɓani akan watan ɗaya daga cikinsu, Annabi Dawud da Annabi Sulaiman. To shine da lokaci ya wuce, to sai ya sassare su saboda sun shagaltar da shi gabarin watan yin sallar la'asar. To shagaltuwar da ya yi gabarin sallar la'asar, to sai ya ce dawaki mabara ya sassare su. To da aka sassare su, sai Allah ya bashi abin da ya fi dawakin gudu, ya Allah ya bashi abin da ya fi dawakin aminci da ƙarfi, sai Allah ya bashi iska. Ba dai ya hau dawaki ya tafi ya yi yaƙi ba duk inda zai tafi, to bari a bashi iskan da zai yi lunka tafiyar dawaki tafiyar wata ɗaya a safe, tafiyar wata ɗaya watan ayyamma. To saboda haka a nan watan akwai wata fa'ida wanda malaman tafsiri masu tadqiqi suna ambato a nan. Aka ce akwai ambato guda biyu a nan saboda kisoshin Annabi Dawud da Annabi Sulaiman sun zo wurare da yawa. Wani wuri ya ce wali Sulaiman riha asifatan tajri bi amri. Asifatan, mun hore iska mai ƙarfi mai guguwa watan ga Annabi Sulaiman, tajri tana gudana bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Kaga cikin suratul anbiya kenan. Amma a cikin suratul sad sai kuma Allah ta'ala ya ce tajri bi amrihi ruha'an haythu asab. Sai aka ce to wannan kam wato akwai buƙatar walwala. Can an ce iska guguwa mai ƙarfi, watan shine asifatan tajri bi amri. Nan kuma an ce iska mai laushi ruha'an haisu asab. To ya za a yi a hada kuma duk dai iskan da ke ɗauka Annabi Sulaiman shi ɗaya ne? Nan an suma tashi da asifatan, nan an suma tashi da ruha'an. To don haka wasu suka ce amsa, wala Allah inda aka ce asifatan wani lokaci ne, wani lokaci ne, wani lokaci zai zo da ƙarfi yake gudana, wani lokaci da ƙarfi yake gudana, wani lokaci kuma shu haka yake tafiya, watan babu ƙarfi, mana babu ƙara. Shine can asifatan mai ƙara kaman guguwa, nan kuma aka ce ruha'an mai laushi mai natsuwa. To wani lokaci kenan, wani lokaci ga yanayin yadda yake, wani lokaci ga yadda yake. Wasu kuma suka ce mana bi hasabil haja, kaman gwargwadon buƙata. Ai kaga mota a lokacin tashinta, yanayin tashinta daban da lokacin da ta daidaita. Shi kuma ba haka take tafiya ba lokacin za ta tashi. Kaga yadda ta tashi daban. Haka jirgin sama lokacin da ya tashi, tashin shi daban ne da lokacin da ya daidaita. A ce tsakaninmu da ƙasa yanzu akwai kaza kaza kaza, nisan mita kaza tsakaninmu da ƙasa 30,000 da kaza. To tafiyarsa tana da bambanci da lokacin da yake tashi, lokacin da yake ƙasa. To don haka aka ce iskan da ke ɗauka Annabi Sulaimana wani lokaci ga yanayin yadda yake, aka ce farkon tashin shi ga yadda yake, amma in ya samu daidaituwa kuma ga yadda yake. To aka ce kuma akwai wani abu na daban shi ma zai buƙaci tambaya. Aka ce can an ce watan ilal ardi allati barakna fiha tajri bi amrihi ilal ardi allati barakna fiha lil alamin. Watan tana gudana da Annabi Sulaimana ilal ardi allati barakna fiha lil alamin, zuwa ga ƙasar da muka yi albarka cikinta, lil alamin. Watan ga halitta. Aka ce ƙasar da muka yi albarka gare ta ita ce Sham. Kaga nan an faɗi destination, in ta ɗauke shi ina za ta da shi, ilal ardi allati barakna fiha lil alamin. Amma wata aya kuma sai ta ce tajribi amrihi ruha'an haythu asab. Kaga nan kuma ba a faɗi ina za a ba.
Kawai duk inda Annabi Sulaimana zai tafi, to za ta tafi tare da shi, haisu asaba, duk inda ya nufa, haisu asaba. Can kuma an ce ilal ardi lati barakna fiha lil alamin. To ya ake fahimta tsakanin waɗannan nasosa masu iskali? Sai masu malamai suka ce su Allamatu Zamakhshari sun fahimci shi dai Annabi Sulaiman hedikwatan mulkin sa watan a Sham ne, ita ce al-ardu lati barakna fiha lil alamin. Inda Alqur'ani ya ce tajribi amrihi ila al-ardi lati barakna fiha lil alamin, in an gama yaƙi za a dawo, to za ta dawo da shi gida kenan. To ila al-ardi lati barakna fiha lil alamin. To inda kuma aka ce tajribi amrihi rukha'an haythu asab, to nan kan mutlaki ne, duk inda ya sa gaba zai kai ya tafi yaƙi, haisu asaba kenan. Kaga nan ba a faɗi ina za a, haisu asaba kenan. Amma inda aka ce ilal ardi lati barakna fiha lil alamin, an gamo yaƙi ko an gamo duk buƙatar da za a yi, za a dawo gida. To ilal ardi lati barakna fiha lil alamin, za a dawo gida kenan. Annabi Sulaiman zai dawo gida. To wannan shine a san bambanci, don kada a ga nan an ce kaza kuma nan an ce kaza, to meye warware iskalin da ke ciki? Wa asalna lahu ainal qit. Allah tabaaraka wa ta'ala ce daga cikin abubuwan da muka yi masa Annabi Sulaimana alaihi salamu, mun hore mashi, asalna mun gudanar da, mun narkar da, mun kwararar da ainal qitri, watan narkakken gaci. Gaci wannan muka yi masa ambaliya, sai da kasan an sako an buɗe dam-dam, ruwa na ambaliya, to haka ambaliyar gaci muka yi masa saboda ya samu kayan aiki. Annabi Suleiman ya samu kayan ƙere-ƙere, ya samu kayan aiki, wani raw material ne Allah tabaraka wata'ala ya fitan ma Annabi Suleiman alaihi salamu. Don haka kuma kaga wannan mu'jiza ce, a ce watan gaci yana gudana, yana malala a ƙasa, yana malala a ƙasa da kasan gulbi ya face kwana 3, tsawon kwana 3 yana malala. To aka ce wannan wani babban mu'jiza ne, wata babbar aya ce min dalaili nubuwatihi alaihi salatu wassalam, shine wa asalna lahu ainal qitr, mun kwararar da, mun gudanar da ainal qitri, watan marmaro kaman idon ruwa amma na kuma gaci. Haka Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu ta'ala anhu, al-Imam Suddi ya ce wajen tsawon kwana 3 wannan narkakken gaci din yana malala wa Annabi Sulaiman alaihi salamu. Wa min aljinni, sannan kuma Allah ta'ala ce mun hore daga aljannu man ya'malu bayna yadayhi, wanda muka hore aljannun da za su riƙa aiki bayna yadayhi, gaba ga Annabi Sulaiman, bi izni rabbih, da izinin ubangijinsa. Yadda Allah ta'ala ya hore masa duk waɗancan abubuwa na iska, kuma ya hore masa aljanu suna yi masa aiki kala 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 kala. Wasu aikinsu don an raba aikin duty duty ne, kowa da irin watan aikinsa. Waɗannan aikinsu kaɗai gini, yi wa Annabi Sulaiman gine-gine. Waɗannan kuma aikinsu nutso a cikin ruwa, suna zaɓo albarkatun ƙasa, suna tsamo watan albarkatun ƙasa, diamond, lu'ulu'u da dinari da sauransu, aikinsu kenan, kowanne da aikinsa. To saboda haka kamar da Ibnu Abi Hatim ya ruwaita, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya ce su aljannu watan kashi sinfi uku ne. Akwai sinfin da Allah ya halicce su da fikafikai, ya halicce su da fikafikai, suna tashi a sarari haka, suna tafiya ko ina. Sannan kuma akwai sinfi waɗanda da kasan macizai, jinnu ne amma a sifan macizai da karnuka suke, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wasu kuma sinfin daga cikin aljanu watan suna yawo inda suka ga dama su zauna, in sun ga dama kuma su tashi, suna yawo cikin ƙasa ba inda ba su zuwa, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Da haka Al-Hasan al-Basri shi ma ruwaita mawqufiyar riwaya ya ce aljinnu waladu iblisa, su jinnu ƴaƴan iblis ne, kamar yadda insu mutane ƴaƴan Annabi Adam ne, ƴaƴan Annabi Adam ne, su kuma jinnu ƴaƴan iblisu ne. Don haka cikin kowanne ana samun mumi.
Yazig minhum an amrina nuziquhu min azabis sa'ir. Allah ta'ala ce duk wanda ya karkata daga cikin jinnu an amrina, gabarin umarnin da muka bashi, mun bashi umarni yayi da'a ga Annabi Sulaimana. To duk wanda ya karkace gabarin wannan umarnin, za mu azabtar da shi daga azabar wuta, shine azaba abu kurawa. Ya amaluna lahu ma sha'u min mahariba, ya amaluna watan suna aikatawa ga Annabi Sulaimana ma sha'u, abin da Annabi Sulaimana yake so, duk abin da Annabi Sulaimana yake so za su kera masa. Da ya ce kaza yake buƙata, take jinnu ɗin nan za su kera shi. Da ya ce kaza yake so a kawo, yanzu yanzu za su kawo shi. Shine ya amaluna, suna aiki wa annabi watan Sulaiman alaihi salam. Kaga cewa ya amaluna watan wannan kamar abin nan ne, mubhamin magana ne, mubhamin magana watan dunkulalliyar magana. Suna wa Annabi Sulaiman aiki. To akwai buƙatar aji wani irin aiki, menene suke yi? Sai ce min mahariba, na manya-manyan tsororuwar gine-gine, ma'ana dogayen gine-gine waɗanda suke masu tsawo, su ne maharib, jam'u mihrabin. Wasu suka ce maharib masallatai, suna gina wa Annabi Sulaiman masallatai, shine mahariba. Wasu suka ce a dogon ginin da bai kai bene ba shine mihrabu. To su ne Annabi Sulaiman aljannu suke gina masa. To sannan kuma suka ce irin su Dhahaku suka ce masajid, ya amaluna lahu min mahariba, suna yi masa watan suna gina masa masallatai. Wasu kuma suka ce a benaye da masallatai ɗin gabaki ɗaya watan su ne watan mahariba da ake nufi a nan. Min mahariba wata mathila, aka ce abniyatun murtafi'atun yas'adu ilaiha bidurjin, watan abniyatun gine-gine wanda ba a hawa sai da matattakala, to shine ma'anan mahariba. Wata mathila kuma suna yi masa watan mutum mutumi, ma'ana sura, su sassaƙa mai sura, ko suran namun daji ko kuma suran ɗan adam ko suran wani abu. To haka dai suke wa Annabi Sulaiman alaihi salam. Aka ce abin da yasa a shari'ar su yin sura ba haramun ba ne a shari'ar su, kaji bambanci. To sai zamo a shari'ar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam haramun ne ire-iren waɗannan abubuwan masu sura, masu jiki, a yi su irin mutum mutumi ko na dabba ko na mutum ko na wani abu, duka kamar yadda sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ta karantar. Shine wata mathila kullu timsalin hasanin wa kana ja'izan fi shari'atihi, ya zamo halan ne a shari'a Annabi Sulaiman alaihi salam. Wa jifanin kal jawabi, haka na ma mun umurce su su aiwatan masu su kerawa watan Annabi Sulaiman manya-manyan akussa na cin abinci, amma fa ba irin akushin da ka saba ba da sani. Wannan akushin kal jawabi, faɗinsa kamar tafki, kamar faɗin tafki, to shine akushin da ake taruwa a ci abinci a ciki. To irin wannan aljannu ne suke yi wa Annabi Sulaimana. Ai jam'u jabiya wa hiya haudun kabir, watan tafki mai faɗi. Wa qudurir rasiyatin, kuma muka umurce su su yi Annabi Sulaimana ayyuka masu yawa, kaman kera masa manya-manyan tukane, manya-manyan tukane, kuma ba irin tukanen da ka saba ba, in an tashi sun lalace a ɗauke su a je a wanke a gyara. A'a, wa'innan rasiyati kafaffu ne waɗanda ba a zuwa ko ina da su, ba a mubin ɗinsu daga wani wuri zuwa wani wuri, a nan ake wanke su, a nan ake dafa abinci. To shi ne duka aljannu suke wa Annabi Sulaimana ƙudurin rasiyatin. I'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur. Ku yi aiki ya ku mutanen Annabi Dawud dan gode ma Allah. Masu gode, masu yawan godiya ga Allah, min ibadiya, daga bayina, qalilun, ba su da yawa. Allah ta'ala ce ba su da yawa masu godiya ga Allah, su ba da haƙƙin ni'imar da Allah ya yi musu, su gode ma Allah, qalilun, ba su da yawa. Allah ya sanya mu cikin waɗannan da ba su da yawa masu godiya ga Allah subhanahu wataala. Ana cewa lokaci yayi, ko da haka za mu tsaya nan. Muna fatan Allah ya mana muwafaqa. Akwai sako? To Allah ya mana muwafaqa alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu gamawa lafiya, alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Ubangiji Allah ka yi mana muwafaka da yaddaka farma Annabi sallallahu ta'ala sallam. Cikin wannan zama da muke, sai ga shugaba mai girma, babanmu Khalifa Sayyid Alhaji Aminu Makaranta ya bakunce mu a cikin wannan zama domin albarkatar wannan zama da alkhairi. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara wa zuriya albarka. Farma Annabi sallallahu ta'ala sallam. Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya, Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya, Allah ya ba jihar mu zaman lafiya. Alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Ubangiji Allah, fitintunun da muke fama da su, Allah ka ɗauke mana. Wannan fitina ta tashin hankali da rashin kwanciyar hankali, Ubangiji Allah ya ɗauke mana, Allah ka yaye mana, Allah ka ba mu aminci, ka ba mu zaman lafiya. ‘Yan uwanmu da suke cikin ƙauyuka da dazuzzuka da birane a cikin mawuyacin hali, Allah ka ba su mafita. Waɗanda suke hannun waɗannan miyagu, Ubangiji su ma Allah ka ba su mafita, Allah ka ba su mafita. Allah ka kare mu, ka kiyaye mu, ka ba mu aminci gida da daji, ka ba mu aminci a anguwanninmu da garuruwanmu da yankinmu na arewa ga baki ɗaya da ƙasa baki ɗaya. Allah ka ba mu aminci. Waɗanda suka fitinanci al'umman manzan Allah, ya Ubangiji Allah ga ka gasu. Waɗanda suka fitinanci al'umman manzan Allah, ya Ubangiji ga ka gasu. Allahumma alayka bihim fa innahum la yujizunaka. Allahumma khuzhum akhza azizin muqtadir. Allahumma khuzhum akhza alqura wa hiya zalima, inna akhzahu alimun shadid. Ubangiji Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Magabatan mu Allah ka jaddada musu rahama, Allah ka sa sun huta, Allah ka nawwara musu, ka lulluɓe su cikin rahama, ka ƙara musu kusanci da sayyidul wujudi sallallahu ta'ala sallam. Allah ka hada mu da su gidan rahama, Allah ka hada mu da su gidan rahama. Allah ka jibinci lamurran mu zahiri da baɗini. Bayinka da suke ciyar da bayinka a cikin wannan wata mai albarka, Allah ka karɓan masu, Allah ka saka musu da alkhairi. Masu yi ma bayinka alkhairi a cikin wannan wata, Ubangiji Allah ka saka musu, Allah ka lullunka musu abin da suka ciyar, duk abin da suka ciyar Allah ka lullunka musu, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ya sa su yi farin ciki da abin da suka yi a wajen Allah, Allah ya sa su yi farin ciki da shirin tashi alkiyama. Alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
رب العالمين.